Ana ta magana da tattaunawa da kuma musayar kalamai akan jan kafar da ake samu na raɗe-raɗin komawar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC, a babbar abokiyar hamayyar jam'iyyar NNPP ɗin. Batu ne wanda idan ba manta ba, a shirinmu da ya gabata mun fara magana akan jita-jitar da ake ta cewar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai raba gari a tsari na siyasa tsakanin shi da tsohon gwamnan Kano, jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda har ake samun musayar kalamai tsakanin ɓangaren shi tsohon gwamnan Kano Kwankwaso da kuma gwamna mai ci Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Har ake ta raɗe raɗin cewar a ranar Litinin gwamna Abba Kabiru Yusuf zai bayyana matsayar shi na komawa jam'iyyar APC. To kuma sai aka ji shiru ba tare da wata sanarwa ko kuma wani jawabi daga shi mai girma gwamna ba. A kwatsam kuma sai aka ji a daidai wannan gaba Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar da sanarwa a shafukansa na sada zumunta, har yana taya Injiniya Abba Kabiru Yusuf murna ta zagayowar ranar haihuwar shi, kuma har ya bayyana gwamnan da cewar jajirtacce ne wanda ya ba da gudunmawa gagaruma wajen ci gaba ko kuma aiwatar da manufofi da aka tsara domin ganin jihar Kano ta ci gaba. Har ya ba da tarihin yadda suka yi aiki tare tun lokacin da shi gwamna mai ci Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi wa tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso PA, da kuma yadda ya zama kwamishina a lokacin gwamnatinsa, da kuma dai kyakkyawar alaƙa da ya bayyana tsakanin shi da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wannan ya sa ana ta yaɗa kalamai a shafukan sada zumunta da cewar masu ganin cewar za a raba gari tsakanin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, da kuma mai gidansa jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ana ganin abin ba haka yake ba. Wasu kuma suna ganin kawai shiri ne na siyasa domin a ɗauki hankalin mutane daga abubuwan da suke zargi, yayin da wani ɓangaren kuma ake ganin akwai shi wannan shiri na raba gari tsakanin gwamna da kuma tsohon gwamna, wanda dai batu ne da ake ta dakon aji wata sanarwa ce za ta fito daga ɓangaren jagoran jam'iyyar NNPP akan komawa APC din, ko kuma daga ɓangaren shi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf akan matsayarsa ta koma jam'iyyar APC. Tuni har wasu 'yan majalisu na jam'iyyar APC sun fara maraba ga shi gwamnan Kano a daidai lokacin da suke fatan ya koma APC din. A gashi kuma an samu rabuwar kai tsakanin mabiya Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, da kuma mabiya tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Batu ne wanda yake ɗaukar hankali a 'yan kwanakin nan, wanda kuma ake ganin lallai akwai wata a ƙasa. Wannan jinkiri da ake na bayyana matsaya ta ƙarshe game da batun komawa jam'iyyar APC ko kuma ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu domin abu ne wanda yake cike da dambarwa. Bayan Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayyana matsayar shi ta ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP ko kuma komawa jam'iyyar APC, lallai akwai abubuwan da za su faru, musamman ma batutuwa da suka shafi harkar masarautar Kano, magana akan sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda gwamnatin Kano ke tafiya da shi a ɓangaren jam'iyyar NNPP kenan, ga kuma sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shi kuma ke samun goyon baya daga gwamnatin tarayya wadda take ɓangaren jam'iyyar APC kenan. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batutuwa bayan mun ji inda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayyana matsayar shi tsakanin waɗannan jam'iyyu, jam'iyyar APC ko kuma jam'iyyar NNPP. Kada a manta, idan wannan ne haɗuwa ta farko da tashar mu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.